بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanan wata 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1438 Hijiriya, wanda ya dace da 2 ga watan 6, shekara ta 2017 miladiya. Za mu ɗora kan wato karatunmu da muka fara. Ina jin yau muna darasi na nawa ne? Na biyar ne? Darasi na biyar ko? Zama na biyar, sau biyar muka zo nan. Darasi na biyar insha Allah. Muna magana akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau za mu kammala tarihin na Khadija. Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya yafe mata, Allah ya sa iyayena mata su yi koyi da hali da ɗabi'a irin na Khadija. Idan za ku iya tunawa, mun yi magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga cikin kunci ta yadda aka matse su a Makka, aka sa su shiga wannan kango Shi'ib Bani Hashim ko Shi'ib Abi Talib, aka hana su saye da sayarwa, aka hana su aure, aka hana su wato dukkan wata mu'amala da za su yi da mutanen Makka. Nana Khadija aka ta yi haƙuri ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, radiyatan sabiratan muwasiyatan bi nafsiha wa maliha, tana mai haƙuri, tana mai kau da kai, tana mai juriya, kuma tana taimakonsa da dukiyarta. Haka aka yi ta cin dukiyarta a wannan wuri. Bata taɓa tunanin bari ta rabu da Annabi saboda ya shiga cikin kunci, saboda kafirai suna takura masa ba. Ta zauna cikin shiri ƙwarai da gaske na taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Uwa uba tana da imani da Allah, wanda ta dalilin wannan imani ne ta yadda take yin duk abin da take wa Annabi alaihi salatu wassalam. Ba mu da abin da za mu cewa Nana Khadija illa mu yi mata addu'a Allah ya yi mata sakayya fiye da mutunci da daraja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan ne ya zama wajibi ga dukkan wata mace musulma ta yi ƙoƙari ta yi koyi da Nana Khadija, ta yi ƙoƙari ta misalta irin rayuwa da Khadija ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle kam Nana Khadija Allah ya yi mata sakayya kafin ta mutu ma ta gani da idanta wani abun mamaki da ya faru wanda ba a taɓa yi wa wata mace ba sai ita a duniya. Ta kuma cancanta. Alhamdulillah. Alaikum assalam. Tana zaune wata rana sai ga mala'ika Jibril ya sauko daga sama, yana ɗauke da albishir, yana cewa ya Rasulallah, hadhihi Khadijatu qad atat ma'aha ina'un fihi ta'am. Ga Nana Khadija nan ta taho, a tare da ita akwai kwano, a cikinsa akwai abinci. Fa'iza hiya atatka, idan ta zo wajenka ya kai Muhammadu, faqra alaiha salamu min rabbiha wa minni. Ka gaya wa Nana Khadija cewa Allah yana mata sallama. Jibrilu ne aka turo shi da saƙo ya zo ya faɗa. Ka gaya wa Nana Khadija cewa Allah yana yi mata sallama, Allah yana gaishe ta, kuma ni ma Jibrilu ina gaishe ta.
Sannan kuma wa bashirha bi baitin fil jannati min qasabin la sakhaba fihi wala nasab. Kai mata albishir da wani katafaren gida a gidan aljanna na lu'ulu'i, babu hayaniya, ba ɓacin rai, babu gajiya a cikinsa. Ka gaya mata ita 'yar aljanna ce. Kai, ranar na Khadija ba za a iya faɗan irin farin cikin da take yi ba. Ta ce yanzu ni ɗin Allah ya aiko yana gaishe ni? Allah ya aiko, Allah da kanshi? Sannan mala'ika Jibrilu shi ma da kansa ya ce yana gaishe ni? Kai, na Khadija wato ta shiga cikin farin ciki da jin daɗi akan wannan albishir da aka yi mata, wadda baki bai zai iya faɗa ba. To ina jin yar uwata, ko akan nan muka tsaya kawai dangane da falalan na Khadija, a nan kawai muka yi birki, ke kin san na Khadija mace ce babba. Allah yana santa, Allah ya girmama ta. Shi sa duk wacce aka sa mata suna Khadija, lalle an sa mata babban suna. To haka rayuwa take, bayan da za a yi dole ƙarshen tika-tika tik, sai kuma maganan mutuwa wanda take jira na take jiranki. Ga kuma mutuwa ta tunkaro na Khadija. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara a shekara ta 10 ɗin nan tsare annabi da aka yi da shi da sahabbansa sun samu ɗan sauƙi-sauƙi, sai Khadija ta dawo gidanta. Amma gaskiya ba ta dawo cikin nishaɗi ba. Wannan zama da suka yi, zaman jarrabawa na shekaru guda 3 nan, ya ligirta ta, ya gigita ta. Ta dawo babu cikakkiyar lafiya, ta dawo jikinta ya yi rauni, ta yi ta rashin lafiya a wannan zama na tsare sun da aka yi. Wannan shekaru ya raunana ta ƙwarai da gaske. Shekara 10 cif cif tana cika daga turo annabi sallallahu alaihi wa sallama, saura shekara 3 kadai ya tashi daga Makka ya koma Madina. Kaddara Ubangiji ta faɗo wa Nana Khadija, Allah ya ji kanta rahama. A daidai wannan lokaci ciwo ya tsananta. Allah madaukin sarki ya turo mala'ika ya karɓi ranta a gaban mijinta, a hannun mijinta Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. A gabansa, a hannunsa matarsa na Khadija ta cika. Ta so annabi, annabi bai so rabuwa da ita ba. Suna cikin ganiyar rayuwarsu. Ta kyautata wa manzon Allah, ta gaskata shi, ta yi jihadi tare da shi, numfashinta na ƙarshe na tare da annabi. A lokacin da za ta rasu, waɗannan 'ya'yanta matan nan duk da na gaya muku suna kewaye da shimfiɗarta, suna zaune suna kallon ikon Allah. Kawai sai hawaye za ki rinka gani yana ta zuba, ana ta share hawaye ga uwarsu suna kallonta za ta mutu. Hawaye kawai yake ta zuba. Mai littafin Kanzul Ummal shine Al-Muttaqa Al-Hindi yake cewa sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya bakin ciki da bacin ran abin da ido na ya gani yau, ya Khadija, amma na sani Allah ya sa mun Duk lokacin da na shiga cikin baƙin ciki da ɓacin rai, akwai alheri da zai biyo baya. Allah ji kanki Khadija, Allah miki rahama. Babu daɗi miji da yake soyayya da matarsa, babu daɗi matar da take soyayya da mijinta, mijin da yake tausasa miki, mijin da yake rangwanta miki, mijin da yake damuwa da damuwarki. Ranar da aka ce gashi nan yau zai tafi ya rabu da ke, ba za ki iya lissafa baƙin ciki da ɓacin ran da za ki fuskanta ba a wannan rana. Nana Khadija, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amfana da ita ƙwarai da gaske, ta rasu a wannan rana, ta rasu a wannan shekara. Ba a jima, wato wani ɓacin rai ne da ƙaruwa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ta rasu fa. Baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama Abu Talib ya rasu, baban Aliyu. Ku karanta wannan tarihin wannan bawan Allah Abu Talib, irin yadda ya so Annabi, ya ƙaunaci Annabi, ya fifita manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan 'ya'yan shi da ya haifa, duk da cewa ba musulmi ba ne, amma an ba shi amanar Annabi ya riƙe, kuma Annabi yana son sa ƙwarai. Don lokacin da ya zo zai mutu, Annabi sai da ya taka ya je har gidansa ya same shi, yana magagin mutuwa. Ya tarar da manya-manyan Ƙuraishawa kafirai a kewaye da shi. Ya ce, ya baffana, ya baffana, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya baffana, ka faɗi kalmar la ilaha illallah, kakka bari ka mutu baka ce la ilaha illallah ba, ita ce kalmar da ni kuma zan tsaya maka a wajen Allah. Kawai abin da nake so ka ce la ilaha illallah kawai, ni kuma zan tsaya maka a wajen Allah. Kamar zai faɗa, sai waɗannan manya-manyan kafirai da suke gefensa sun kewaye shimfiɗarsa suka ce, a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kyamatar hanyar babanka Abdul Muttalib za ka yi, ka zo ka ɗauki addinin Muhammadu ka mutu da shi? Kakka faɗi la ilaha illallah ne. Annabi ya maimaita masa ya ce, ya ammu, ya baffana, ka ce la ilaha illallah, kalma ce da ni kuma zan tsaya maka a wajen Allah. Ko baka aikata komai ba, ni zan tsaya maka a wajen Allah, neman maka alfarma, Allah ya baka aljanna. Waɗannan dattawan kafiran suka ce, yanzu kai kyamar addinin babanka za ka yi ka koma addinin yara? Daga ƙarshe dai tsohon nan ya ce, ana ala millati Abdul Muttalib. Ya ce, ni kam ina kan hanyar Abdul Muttalib. Haka ya cika, bai yi kalmar shahadar ba. Annabi yana cike da wannan bashin ran da damuwa, ya fito hazinan ka'iba, yana cikin bashin rai da damuwa. Allah ya sauka masa da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai Muhammadu, ba za fa ka shiryar da wanda ka ga dama ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Kai haƙuri. Yana tare da wannan bashin ran kuma bai daɗe ba sai ga matarsa Khadija wadda yake santa kuma ta rasu. Mai kula da shi, mai taimaka masa a maza ya rasu, ga kuma mai taimaka masa a cikin mata ya rasu. Wannan shekarar mutuwa biyu ta haɗuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ake ce da wannan shekara amul huzni, shekarar baƙin ciki, shekarar bashin rai. Idan an tambaye ki menene amul huzni, to sai ki faɗa ranar da shekarar da baffan Annabi ya rasu kuma matarsa na Khadija ta rasu. Allahu akbar. Sai ga yara mata, ga 'ya'ya mata an basu, Ba uwa. Nana Khadija ta rasu kafin hijira da shekara 3. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta rasu ya zauna wani ɗan lokaci yana ta tunaninta, yana ta yawan yabanta. Aka ce duk inda ya zauna kawai sai dai aje yana ta yaban Khadija. Kai, wannan mata fa ta yi nisa, ba a yi wata mace a duniya irin ta ba. Bai iya haƙura ba sai ya ta bin danginta yana girmama su, yana musu kyauta. Bai haƙura ba sai da ya yi ta bin ƙawayenta ma, wallahi har ƙawayenta yake nemowa, yana musu ihsani, yana taimaka musu, saboda farin cikin abin da matan nan ta yi masa, mata arziki Nana Khadija. Yayi ta zuwa yana dawowa, yana neman duk wanda yake da wata alaka da Khadija sai ya rinka zuwa gurinsa don ya bashi labarin Khadija. Yar uwata, yanzu an yi wannan soyayyar, akwai irin wannan soyayyar yanzu a duniya? Mu yanzu mazan yanzu fa kina mutuwa Allah Allah yake yi ya samu a kawo masa wata. Yanzu matar mutum tana mutuwa, wallahi wani daga wurin ta'aziyya za a kawo maka hoto, daga wurin ta'aziyya za a kawo maka hoton wata, a ce to wance dai Allah dai ya riga ya kaddara mutuwa dai ta zo mata, sai haƙuri, ga wata. Wai a kawo masa da wuri don kada wata ta riga. Ita kuma wancan shi kenan an tafi kabari, sai abin da Allah ya yi. In an yi aiki mai kyau a gani, idan ba a yi mai kyau ba kuma a gamu da tashin hankali da bacin rai. Wannan mijin naki da kike tare da shi yau, mazanmu na zamani, masha Allah tabarakallah, kina mutuwa wata za a kawo masa ya auro, a kwashe kayanki a rabe shi gado, ya sake wa ɗakin fenti, ita ma wacce ta zo ta ci amarcinta da sabon gadonta da kujerunta. Eh, duniya kenan. Wannan mutumin kamar ba shi ba, ya saki jiki sosai ya yi rayuwarsa da matar sabuwar. Kaɗan ne daga cikinsu suke iya zubar da hawaye in sun nutsu su tuno da matansu da suka mutu suka riga su gidan gaskiya. Saboda wannan, ya ke uwata, kake yaudari kanki a zamanki na aure. Ki tsaya ki bi Allah, ki bi manzon Allah, ki aikata aiki mai kyau don kabarinki ya kyau. Iyakaci idan kin mutu kawai a zo a raba gadon ki ne, kuma wallahi wata ce za ta zo ta shigo ɗakin naki, ko wacce ta fi ki kyau, ko wacce ta fi ki matsayi, ko kuma wacce bata kai ki ba. Kuma ya zo fa ana angwanci sosai fa, eh, ana masa murna. Ke ku kina can kina kabari, watakila lokacin ana ta sheme ki, Allah kiyaye. Haka kuma shi ma namijin idan ya mutu, haka al'amarin yake. Wannan mijin naki da ke nuna masa ƙauna da soyayya, kuna zaman lafiya da shi, yau idan Allah ya ɗauki ransa, to ke ma kuma yana mutuwa kina gama takabarki, shikenan sai a fara zuwa, musamman ma in ya ɗan bar miki ɗan maiƙo maiƙo. Idan a babbar inuwa kike, matar Alhaji, ya ɗan bar kayan gado da kuɗi da gidaje da shaguna, to nan kan zaki samu zawarawa bila adadin, ɗuɓe masu yawa, saboda akwai maiƙo. Amma karki tambayi tasku da baƙin ciki da matar da take fuskanta wacce mijinta ya mutu, daman miskini ne, bai da komai, rayuwar alallaba ne, ya mutu bai bar miki komai ba sai uban bashi ma watakila. To lokacin kam in ba sa'a ba sai gudun hijira, ba wanda zai zo kanki. Da ne ake wafa'i, ake taimako. Idan mutum ya mutu ya bar matarsa da ɗan nauyi, sai a samu makota wani ya aure matar don ya taimaka wa 'ya'yan a da. A yanzu kam sai dai kaɗan daga cikinmu ne suke da wannan zuciyar.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka gyara halinmu, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ya Ubangiji, ka sa mana tausayi. Allah, Allah maɗaukakin sarki, ka sa mana tausayi. Ba abin da ya fi ni'ima irin mace ta mutu, miji ya mutu ya bar mace da 'ya'ya, wani ya zo ya aure ta don ya taimaki wannan matan, ya rufa mata asiri, ya rufa 'ya'yanta asiri. Wannan abu yana da daɗi ƙwarai da gaske, amma ba a yi sai kaɗan. Ke ma ɗin haka za ki je ki auren, ki manta da shi, ki je ki canja kayan ɗaki, mijinki ya mutu, ki ci amarci sosai, har da guda ma za a kai ki. Wata ma tana ba da labari, mijinki na farko me yasa? Ta ce mutuwa yi. Ta daɗa auren wani, shi ma ya daɗa mutuwa. Ta ƙara wani, shi ma ya daɗa mutuwa. Wani ya zo neman aure yake tambaya, aurenki nawa? Ta ce uku. To ya aka ya labari irin an zo hirar zawarci, ai kaji kaji mutuwa yi. A zuciyarsa ya ce kika kashe shi dai, kin kashe uku, yanzu ni zan zo na huɗu ki kammala da ni. Tun da ya tafi bai ƙara dawowa ba. Wanda ra'ayi ne, son zuciya ne, abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne ba. To amma bawan Allah shi gani yake yi, yaya wancan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, shi ma zai zo ya bi layi. Ya ce a'a, musala ke ta wani ne da asibiti, a gadon asibiti ne suna kwance irin babban ɗaki ɗin nan haka. Tun daga layin farko mai jinyan farko ya mutu, bayan kwana ɗaya biyu sai wani na kusa da shi ya daɗa mutuwa. Bayan an ɗauki kwana biyu uku sai kuma shi ma ɗin ya daɗa mutuwa. To wanda yake layi ciwo fa yake faranga-ranga ba lafiya. Da likita ya zo rawun yana dubawa sai ya tashi ya miƙe ya ce ni kam na warke, gida zan tafi. Allah ku tafiya yi. Ya ce tab, mutum uku a jere sun mutu, ni yanzu ni ne na saura. Ya ce ana zuwa kansa wallahi sai ji ya warke. Ya ce wa likita ko ka sallame ni ko baka sallame ni ba, ni kam la tafi na warke. Eh, ni wai ni ya warke. Dan adam kenan da tsoron mutuwa. Allah kiyaye. Bai san ya manta da aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, ko a ina kuke, ba inda mutuwa ba za ta kama ku ba. Ana nan wata rana ya ku yan uwana, sai ga wata yar uwan na Khadija, yar uwa take Hala, sunanta Hala bintu Khuwailid, yar uwa ce ga Nana Khadija. Yaya aka ya aka sai ta ɗauko ta bugo ziyara ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana shigowa gida sai ta yi sallama ta fara magana da matan gida. Annabi fa yana cikin turakarsa yana ɗaki, ya jiyo muryarta, saboda muryarta ta yi kama da muryar Nana Khadija. Wallahi sai annabi ya shiga wani yanayi, maza maza ya tashi ya miƙe. Ya saki fuskarsa, ya nuna wani irin farin ciki da ba a gani ba. Ya ce Allahumma Hala uktu Khadija, ya Ubangiji ga Hala yar uwan na Khadija ta zo gidana, yake gaya wa Allah. Ana cikin wannan yanayi, ashe a ɗakin Nana Aisha yake. Don Allah ku yi haƙuri ku ji wannan karatun, ku karɓe shi a haka, kuma ku yadda da halinku, ku yi haƙuri. Wata wai ta ji wannan karatun, wata rana an sa abin nan Sunna TV ne, sai take cewa wani ga wannan malamin naku nan da kullun laifin mata yake faɗa, gashi nan gashi nan wannan malamin shi wa'azinsa da daɗi amma su kan mata. Yanzu Yanzu an mana adalci an ce mata muke suka? Yanzu ba ma gaya muku laifin mazan ku? To ku yi haƙuri ku ji. Nana Aisha a wurinta annabi yake ya nuna farin ciki da karsashi. Saboda me? Saboda ‘yar uwan Nana Khadija ta zo kuma ya ji murya irin ta Nana Khadija. Ke ko mutum ya tuno muryar matarsa da ta rasu tana masa mutunci, ba dole ya canja ba? In kin ji kishi, bakin ciki ya ishe ki, ki gyara mana. Har da zaki wani ɓata rai. Sai Nana Aisha malama kawai sai ta canja fuska. A'a, shi annabi yana farin ciki, ita kuma Nana Aisha kawai sai fa ghayyarat wajhaha. Kawai sai ta ce da manzon Allah, ma tazkuru min ajuzin min ajaiz Quraish halakat fi dahri abdalaka Allahu khairan minha. Hadisin Imam al-Bukhari a cikin Manaqibul Ansar da Imam Muslim a cikin Fadailus Sahaba. Wai meye kake ta tuna wata tsohuwa wanda tuntunin ta gama halaka? Tsohuwar da ta halaka, ta halaka tana nufin ta mutu. Tsohuwar da ta mutu, tsohuwa cikin tsofaffin Qurayshawa wanda Allah ya canja maka wace wadda ta fita, za ka zo kai ta wani ambatanta kana ta kiranta. Ashe kishi ne ya soki na Aisha. To Aisha ta yi kishi, ke ma ai dole ki dan taba ko? Shi yasa ku yi haƙuri in nayi muku magana akan kishi, ku yadda kuna da shi. Fatan mu kawai ku rage ku gyara. Ai sai ran annabi ya ɓaci, ya ce la wallahi ma abdalani Allahu khairan minha. La wallahi Allah bai canja mu wacce tafi ta alheri ba. Amanat bi hina kafara nas, ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce da ni. Wa saddaqatni iz kazzabani nas, Nana Khadija da ta gaskata ni a lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Wa wasatni bi maliha iz haramani nas, ta taimaka mun da dukiyarta lokacin da mutane suka haramta mun kuɗinsu. Wa razaqani Allahu minha alwalad duna ghairiha minan nisa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta ni da duk ‘'ya'yana a tare da ita banda watanta, ita ta haifa min ‘'ya'yana. Sai yanzu a zo a ce wai Allah ya canja mu wacce ta fita? Ya ce a'a. To Aisha kam sai jeɗi jeɗi na kobo jeɗake, sai ta yi shiru, ta ce da ta sani da bata faɗi maganar nan ba. Kina ji na, ina gaya miki, kowace mace a cikin ku ta tsaya a matsayinta. Kar ki je da kirinki a gaban mijinki, ko ku biyu ne ko ku ko uku, ki je wata ranki saki jiki ki ce ai ni ce lamba wan ɗin. Ya ce a'a, ba ke ba ce lamba wan. Tab, kin ga ai ranar yini zaki cikin kuttu da bakin ciki. Ki dai lallaba ki bari shi da kansa ya ce ke ce lamba wan ɗin. Ki daina zuwa kina kushe masa sauran matansa a gabansa. Yana son su tunda ya ajiye su, yana ɗakin ki, ke dai ki yi abin da za ki yi. In ya tafi kuma a ƙyale shi ya je can abin da zai yi. Banda sa ido, ai ina lura da kai, in ka zo nan gurin hular ka ma a karkace kake shigowa a haka. Wato dan ni ba kowa bace ba, hularka a karkace, ina lura. Amma ranar da kake ɗakin amarya ai a haka kake zuwa da ita, ko kuma a ga ka sa ta a 60 a haka. Ashe yanzu dan Allah ko mata saboda rashin kirki yanzu har kula kuke da sa rigar mutum da saka hularsa. Ai na lura in kana ɗakin amarya shadda kake sawa ta rantsuwa. Akwai wadda ta ce wa mijin, ina jin ka ai shewar da kuke yi, he sai ku tafa saboda kana ɗakin amarya. Amma ni ko idan ka zo shiru, sai dai ka kama danne-dannen waya, sai gyangyaɗin banza na munafurci, ka ce wai ka gaji. Wani bawa Allah kai, mata masu sha'ani irin nasu, Allah ya muku albarka. Wato inda ku Idan an rasa ku, in ba kwa gida mata, akwai matsala. Idan kuma kuna nan, alheri ya ƙaru. Ko ba ka ba ne ba? Amma in kuka tukwikwiyi mutum, sai dai haƙuri. Wallahi mutum zai tafi, in matarsa ta buga masa hankali, wallahi rigarsa a juye zai sako ta. Sau nawa mutum zai ɗauko warin takalmi na hagun daban na dama daban saboda matarsa ta masa bala'i. Sai dai mutum ya zo masallaci a ce, "Alhaji, lafiya kuwa?" Ya ce, "Wallahi to gashin sai dai haƙuri kawai." Wani ba Allah yake gaya mu, ya ce wata rana, ya ce a gidansa ɗakin kwanansa daban, matansa suke bin sa, mana irin mazaje masu ɗakin su nan, ranar girkin kowace za ta je ta gyara ɗaki, ta kyautata ɗaki, ta fesa mai turare, kowa dai da irin abin nan basirar da Allah ya mata, wanke ban ɗaki, ta komai. A'a, ya ce to ranar girkin amaryarsa ne, bai daɗe da yin auren ba. A'a, uwar gida abin sai ya soke ta, tun da yamma take kuntumewa, baƙin ciki goma da ɗari. Ta ce yanzu mutumin nan saboda munafurci haka zai tsallaka ya je shiga ɗakin nan, matan nan ta bi shi. Kin san me ta yi? Sai ta je gaba ɗaya ta tattare a ɗakin mai gidan. Eh, ta zauna ta miƙe ƙafarta, ba fa girkinta ba ne. Yana shigowa sai ce, "Wance, lafiya?" Ta ce, "Wace irin tambaya ce wannan? Lafiya mana, cuta ce ta kawo ni? Lafiya ƙalau." To yana jiran ya ga me za a yi, ya ga fa mata ta rashe ta miƙe ƙafa. Shi kuma kunya ta hana shi ya ce ta ba da wuri dan amarya za ta shigo. Ita kuma amarya tana can ta yi birki, an yi kwalliya, an gyara jiki, ana riƙe da ɗan abun nan, amma uwar gida ta tokare ɗaki. Sai ya zo ya ce, "Wance," sai ya gaya uwar gidan, ya ce, "Wance, tashi ki tafi ɗakin ki man." Ta ce, "Ba inda za ni, wallahi tallahi yau ina nan, sai dai mu kwana mu uku a ɗakin nan wallahi." Me aka miki? Ta ce, "Haka kawai, na gaji da wulakancin." Ya ce, "Don Allah, don Allah ki haƙuri ki koma ɗaki." Ta ce, "Wallahi ba zan fita ba." Hadda za ta zo, wai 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 wai, kaza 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 kaza. Ya ce, "To me ta miki?" Ita dai amarya tana can tana tsaye tana jira. Mai gida suka gwabza, yayyai ya ja ta ƙi tafiya, yayyai ki zo ki fita, na ce, ta ƙi fita. Ya ce, ta ce yau sai dai mutum uku su kwana a ɗakin nan. Ya yi shiru, ya rasa yadda zai yi. Ya ce to, ya ce, "Na bar miki ɗakin." Eh, sai ya sauka ya gangara, ya ce wa amarya, ki yi haƙuri, akwai 'yar matsala ce. Ta ce, "Matsalar meye?" Ya ce, "Mu je dai ɗaki kawai, mu je ɗaki mu shiga daga ciki kawai." Amarya ita ma ta kuntume, wannan ai wulaƙanci ne, wannan ai an rena mun arziki ne, wannan ai kaza. Ya ce, "Ya haƙuri, ni a nan ɗakin yau zan kwana." Ta ce, "Ai ba ɗakin ka ba ne nan, ba a nan kake kwana ba." Ya ce, "Ki haƙuri, mu bar mata ɗakin." Wallahi haka ya lallaba amaryar nan a dole sai a ɗakin ta ya kwana. Bai isa ya kwana a ɗakinsa ba saboda yaji da kishi da kuke da shi. Kin ga na baki labarin nan ba tsautsayi ya ɗebe ki je ki wa mijinki ba. Yawwa, nan kuka faɗa kuka ce marin ku suke yi. To in kika je kika wa mijinki, in ba sa ba faskare ma zai buga miki. Allah kiyaye ki. Me ya ja wannan? Kishi. To abin da nake so na gaya muku, ina baku wannan labarin ba don wani abu ba. Ita rayuwar aure idan mun fahimce ta, sai hankalin mu ya kwanta, kuma za mu samu sauƙin zaman auren. Inda maza suna zuwa makaranta ana ba su labarin gidan annabi, yanda abubuwan da suke ta faruwa hatta a matsayinsu na matan annabi, dole a yi musu uzuri, ko ba ka ba ne ba? To da maza sun samu sauƙi a rayuwarsu, da ba su yi ta faɗa da matansu ba gaskiya. Kuma da mata su ma suna jin labarin irin abubuwan da ake, da sun yi haƙuri. Abin da Allah ya halicce ka da shi, sai ka ta yayyafa masa ruwa, Allah ya taimake ka. Yanzu wata da zarar mijinta ya ce zai mata kishiya, to ta daina jin daɗi a rayuwa. Haka za a ganta tagumi ta kuntume. Wance, me ya faru? Lafiya kalau.
Ciwo ne ko cuta? Na ce miki lafiya kalau, me yake damuna ne? Dan Allah ki ƙyale ni, ni na san me yake damuna. Kin san damuwarta? Mai gidanta ya kai kuɗin aure, za a ƙaro mata kishiya. Ta shiga damuwa, ta shiga firgishi, kuma duk abin yawanci kuɗin duniya ne. Na yadda kuna da uzuri wallahi, saboda mazan wasu suna da rashin adalci. Wani idan ya yi auren abun ba kyau, halinsa ba da kyau. Na yadda kuna da wannan uzurin. Shi mata suke tsoro, ba kishiyar ake tsoro ba, rashin adalcin maza. To shi yasa kullum ake cewa ku auri masu addini, masu tsoron Allah, wanda in sun muku rashin adalcin kun haɗa su da Allah za su ji tsoronsa, ba dan ku ba, dan Allah za su gyara. Amma in kike bi maiƙo, duk wanda ya bi maiƙo fa hannunsa fa dole ya maiƙo, ko ba ka ba ne ba? To Bintu Shati wata babbar mata ce, malama masha Allah, take cewa cikin magabata mata, ta ce aina na Khadija ai gaba ɗaya ta mamaye rayuwar Annabi gaba ɗaya, ba ta bar wani gurbi ba, ba inda ta bari, saboda gogaggiyar mata ce, ta san rayuwa kuma ta yi haƙuri. Wata ranfana na Aisha cewa ta yi da ta sha iska kishin ya taso, ta ce wai ni ana ta wani ambatan Khadija a gidan nan, ka allam yakun fi dunya imra'a illa Khadija ko gair Khadija, kamar ka ce a duniya ana ta ambatan Khadija a gidan nan, kamar a duniya ba wata mace sai Khadija wai. Shine ita Bintu Shati take cewa na Aisha abin da ta faɗa daidai ne, bata wuce gona da iri ba. Ai ko lallai na Khadija a zamanin ta ai ba wata mace in dai ba ita din ba a wajen bin miji kam ta gama, Annabi dai ta yi masa duk abin da ta yi masa. Kuma alhamdulillahi ta bayanta wasu za su shiga aljanna da yawa, za su shiga musulunci da yawa. Ita ce mata farko da ta fara musulunta. Allah ji kanna na Khadija. Daga cikin falalarta Imam Zahabi yake cewa Khadija ummul mu'minina, Khadija ita ce ummul mu'minin, sayyidatu nisa'il alamin fi zamaniha. A lokacinta ita ce shugaban matan talikai na zamaninta. Wa manaqibuha jamma, ya ce tana da matsayi da daraja masu tarin yawa. Tana daga cikin matan da suka cika, kamar yadda Annabi ya faɗa, ya ce kamula minan rijali walam yakmul minan nisa'i illa. An samu mazaje da yawa da suka kammala, suka samu kamala. A cikin mata ba wanda aka samu kammalallun mata irin Khadija, irin Nana Maryam da su Fatima. Lalle tana da wannan matsayi, mace ce mai addini, mai tsare mutuncinta. Daga cikin falalarta ita ce matar farko ta Annabi. Ko daga nan aka tsaya an gama, har duniya ta tashi in an tambaya waye matar farko ta Annabi, za a ambata miki na Khadija. Kuma Annabi bai mata kishiya ba sai da ta rasu. Lokacin da suka rayu kam daga shi sai ɗaya, daga shi sai ita, ita kaɗai, shi ɗaya. Wannan yana nuna matsayinta da falalarta. Saboda me bai mata kishiya ba? Saboda ta wadatar da shi, bayi da buƙatar wata. Ai namiji yana yi wa mace kishiya ne saboda dalilai da dama, galiban gazawa ne na matan ta ɓangarori da dama. Amma akwai matar da guda ɗaya ce amma tamkar dubu take wallahi. Ita ɗaya ne, mijin tunanin ma ya ƙaro aure ma baya yi, saboda duk abin da yake da buƙata ita ɗin wannan matar za ta yi masa, ba ta gajiya, tana da haƙuri, tana da hikimomi da dabaru. Amma ke ba haka kike ba. Ke kan ba kishiya ɗaya ba ma, kishiya 300 ma za a iya miki wataƙila. Allah ba ki haƙuri. Khadija ita ce muminar farko, ita ta fara musulunta, malaman tarihi suka faɗa. Ita ce a cikin mata ta zamanto gaba. Awwalun nasi imanin billahi wa rasuli. Haka Ibn al-Athir ya ce, awwalu khalqillahi aslama bi ijma'il muslimin. Mutum na farko da ya fara musulunta da ijma'in musulmi gaba ɗaya. Kai ko namiji ma ba wanda ya riga ta.
Nana Khadija ne. Haka Imam Ibn al-Asir ya faɗa, ya ce lam yataqaddamha rajulun wala imra'a a cikin Usdul Ghaba. Ya ce ya ishe ta falala da matsayi tunda ita ce a gaba. Imamu Ahmad da Imamu Tirmizi da Imamu Hakim sun rawaito hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah yana cewa ai ya ishe ka cikin matan talikai Maryam ibnatu Imran bintu Imran, Maryam yar gidan Imran, da Khadija bintu Khuwailid, waɗannan su ne manyan mata, wa Fatima bintu Muhammad, da Fatima yar gidan Muhammad, wa Asiya imra'atu Fir'aun, da Nana Asiya matar Fir'auna. Ku duba, matar Fir'auna ne amma kuma babbar mace ce, mumina musulma. Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Abu Huraira, Jibrilu ne ya zo da kansa kamar yadda muka faɗa, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah yana ka gaya wa Khadija Allah yana gaishe ta, kuma ni ma ina gaishe ta. Kina da wata falala da ta wuce wannan? A wata riwaya da aka ce ana gaishe ta, sai ta ce inna Allaha huwa salam wa ala Jibril salam. Allah shine assalam, Jibril din ma a ce ina gaishe shi kuma ina amsawa. Wa alaika ya Rasulullahi salam, kai ma ya manzon Allah da kamun albishir, amincin Allah ya tabbata gare shi da rahamarka da rahamarsa da albarka a gare ka. Haka Imamun Nasa'i ya rawaito wannan hadisi. Nana Khadija ita ta gina gidan Annabi gaba ɗaya a babin tarbiyya. Kai, ita ta gina gidan musulunci ma a duniyar mata dai abin koyi ita ce. Babu gidan da ya arziki da albarka irin gidanta. Ba wata mace da ta yi tarayya da ita a cikin falalarta har a bayanta. Ita ce ake buga misali da ita, ai koyi da ita. Bata taɓa ɗaga wa manzon Allah sauti ba, bata taɓa yi wa Annabi fushi ba. Amma muna da riwayoyi da Nana Aisha ta yi wa Annabi fushi, ya gane, har ma ya mata magana, ya ce ai na sani idan muna zaman lafiya da ke warwarwar, ana cikin zaman lafiya, rantsuwa ma idan zaki, in ana soyayya sosai, cewa kike wa Rabbi Muhammad, na rantse da Ubangijin Muhammad. Amma duk lokacin da kika sha yaji ranki ya ɓaci da ni, to rantsuwa ma idan kin zo cewa kike wa Rabbil Ka'aba, na rantse da Ubangijin Ka'aba, ba za ki faɗi sunana ba ma. Ke yar uwa mai saurare, kuni Khadija. Zancen da zan rufe a ƙarshe, kawai ki zama kamar Khadija, kawai ki zama kamar ke ce na Khadija. Ina ma da a ce matan muminai a yau za su ɗauki tarihin na Khadija ɗin nan su buga shi a takarda, su ɗauka daki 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 suna koyi da ita. Mace mai yawan zama kusa da mijinta, ba ta bari Annabi ya nesa da ita, a masa fifita, a ba shi ruwa ya sha, a wanke masa hannunsa, a yi wa 'ya'yansa tarbiyya. Idan ya dawo yana cikin ɓacin rai, a kwantar masa da hankali. Karfa wata mace ta ce ai yanzu mata an gama, ba za a taɓa samun wata da za ta yi irin wannan aiki ta koyi da ita ba. A'a, fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ko da ba ku zama irin Nana Khadija ba, to ku yi ƙoƙari ku yi kamanceceniya da Nana Khadija. Lalle kamanceceniya da manya rabauta ne. Allah ka ji kan Nana Khadija. Mace ta biyu a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana Nana Khadija tana rasuwa sai kuma Annabi ya ƙara aure. Ita ce Ummul Mu'minina Sauda bint Zam'a al'Amiriya, Allah ya daɗe ita. Kenan yanzu na gama magana Khadija, zan shiga mata ta biyu, ita ce Nana Sauda. Allah ya sa mu shiga sa'a. Wace ce Sauda? Yanzu ki ajiye shafin Khadija, kuma yanzu za mu ɗauko wata matar, kuma kowa sai kun ji falalarta da darajarta. Ummul Mu'minina kenan, mata ta biyu cikin matan Annabi a duniya, sayyidatu nisa'il alamina bayan Nana Khadija.
Kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya kawo a cikin littafin Al-Isti'ab, afwan, Al-Isaba, kuma Ibn Abdul Barr ma ya kawo a cikin Al-Isti'ab. Malaman tarihi duk suka yi ta kawowa. Babanta shine Zam'a ibn Qais ibn Abd Shams ibn Abd Wud Wat kai ibn Amir ibn Lu'ay ibn Ghalib. In kun lura, ita ma wannan kakanninta sun yi tarayya da Annabi, sun haɗu da Annabi wajen kakanni. Tana haɗuwa ne da manzon Allah a kakansu mai suna Lu'ayyu. Mahaifiyarta sunanta Shamus, Shamus bint Qais ibn Zaid, daga Bani Amir ibn Ghan ibn Adi ibn Najjar al-Ansari. Allah ya yarda da ita, ta haɗa matsayi ƙwarai da gaske a cikin Ƙuraishawa, kuma ta samu matsayi har yanzu a cikin mutanen Madina. Tana da alaƙa ita kuma wannan, kun lura, mahaifiyarta da mutanen Madina. Tana da dangantaka maɗaukaki idan an haɗa ta da sauran matan Ƙuraishawa. Tana daga cikin matan da suke masu falala sama da sauran mata a zamaninta. Imamu Zahabi ya ce kanat sayyidatun jalilatun nabila. Yaya Nana Sauda ta musulunta? Ibn Sa'ad yake cewa Nana Sauda kam ta musulunta tun farko farkon musulunta a Makka, amma dai Nana Khadija ta riga ta, kuma ta yi wa Annabi mubaya'a. Akwai mijinta mai suna Sakran ibn Amr. Sakran ibn Amr shi ma ya musulunta. Matar ta musulunta, mijin ya musulunta. Ashe ita ma bazawara ce Annabi ya aure ta. Allahu akbar, kun gani ko? Matar farkon bazawara Annabi, matarsa ta biyu ma da ya aura mai bazawara. Ba irin ki ba, ke da kika hana ɗanki ya auri bazawara, ba ki da hujja, ba ki da dalili, tsabar son duniya kullum. Yanzu ba bazawara ba ma, har mai yawan shekaru ma ba a barin yaro ya auri yarinya budurwa babba. Kowa ya hana uku. Yaro ya gani yana so, ko ta girme shi da shekara 10 ne, ba ya bashi aure ta ba. Amma yanzu iyaye mata su suke katutu, su yi kutun kutun su hana a yi auren. A wannan ta tsohuwa ta girme ka, wannan tsohuwar budurwa da ta daɗe ba ta yi aure ba, ta gama galantoyinta a bakin titi. To me, tun da dai tana da tarbiyya, Allah bai kawo mata aure da wuri ba, me kuma za a kyamace ta a ƙita? Ta samu miji za a yi mata baƙin ciki. Ba ku da hujja, ba ku da dalili, ku gyara. Bayan ta musulunta, mijin ya musulunta, suka tafi hijira. Lokacin da Annabi ya ba da umarni, an tsananta wa musulmi a Makka, tsananin ya yi tsanani. Annabi ya ce musulmin Makka su hijira su tafi ƙasar Habasha. Hijira ta biyu, mijinta nan da shi suka tafi. Idan ba ku gane waye mijin ba, shine dan uwan wannan sahabi sananne Suhail ibn Amr al-Amiri. Suhail ibn Amr al-Amiri dan uwan mijin Sauda bintu Zam'a ne. To me ya faru a hijirar? Nana Sauda, kamar yadda muka faɗa, tana daga cikin wanda suka fara musulunta, amma fa ta gamu da cuta da cutarwa. Kafiran Makka sun cutar da ita, mushrikai, azaba, duk da cewa mace ce an azabtar da ita irin yadda sauran sahabbai suka gamu da shi. Yayin da azaba ta yi musu tsanani, mushrikai suka fitine su akan addininsu, Annabi ya ce ku yi haƙuri, ku tattara ku tafi Habasha. Ya ce lau kharajtum ila ardil Habasha fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad wa hiya ardu sidq hatta yaj'al Allahu lakum farajan mimma antum fi. Azaba, cutarwa, kullun karuwa yake yi, ana yau musulmi a Makka. Annabi yana nan amma musulunci bai yi ƙarfi ba. Ya tara sahabbai ya ce to ko za ku tashi ku fita Ku tafi garin Habasha, ku tafi ƙasar Habasha. A garin ko a ƙasar akwai sarki wanda baya bari a zalunci kowa, ko da kuwa shi sarkin nan Kirista ne, Najashi kenan, Kirista ne ba musulmi ba, amma baya bari a yi zalunci. Ina ba ku shawara ku tattara kawai ku koma wajensa har zuwa lokacin da Allah zai kawo muku buɗi. Wasu daga cikin wanda suka yi imani suka hijira, akwai wanda ya ɗauki matarsa ya tafi da ita, akwai wanda ya tafi shi kaɗai bai tafi da matar ba. To Sauda kam tana daga cikin wanda aka ɗauke su da mazajensu, mijinta ya kama ta ce zo mu tafi, shine As-Sakran ibn Amr, tare da wasu mutane guda 8 daga Bani Amir. Allah ya yarda da ita, ta fita tana hijira tare da mijinta mai haƙuri, ta miƙa masa rayuwa, ta miƙa masa duk abin da ta mallaka. Allah ya sa mijin shi ma ya imani da annabi, yana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi sun shiga Habasha, sai labari ya zo musu cewa bayan suna zaune suka ce musu, sai aka gaya musu cewa ai Makka ta yi daɗi, Makka ta yi daɗi, an ma samu sulhu tsakanin musulmi da mushrikai, kuma cutar wannan da ake wa musulmi yanzu ya yi sauƙi gaskiya. Wasu daga cikin waɗanda suka yi hijirar suka ce a to tunda Makka ta yi daɗi ai sai mu koma garinmu. Wasu kuma suka ce kai, mu ba za mu koma ba sai mun ga abin ya yi kiliya sosai. Sauda tana tare da mijinta, kawai suka shirya suka ce gaskiya mu Makka za mu dawo. Sun taho suna hanya suna tafiya akan abun hawa da ita da mijinta. Wallahi suna kusa isowa Makka sai labari ya zo musu cewa wannan labarin da aka faɗa cewa Makka ta yi daɗi ta yi kyau ɗin nan magana ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Ana nan ana ta azaba wa musulmi. Aka ce wallahi ku kuskura ku koma Makka yau za ku ga ɓacin rai da damuwa. Uduwani na abokanan gaba lam yanqati. Hakan dai suka haƙura suka danna suka shiga cikin Makkan, wahala kan wahala. Wallahi suna koma in gaya miki, Allah ya ɗora wa mijin rashin lafiya, ga damuwa, ga wahalar hanya, ciwo ya kama Sakran ibn Amr. Bai daɗe ba kawai sai ga mutuwa ta zo masa, kawai sai ya mutu. Nana Sauda ta shiga damuwa, ta ce ga mu muna cikin kunci a Makka, ga annabi bai samu ƙarfi ba, ga mu muna cikin halin kakani kai, ga mijina mai taimako na ɗin ma ya mutu. Wannan fatin kafin ta auri manzon Allah kenan. Shikenan ta yi haƙuri, ta sa imani irin imanin masu haƙuri. Gobe idan Allah ya kai mu za mu ji labarin yaya aka yi annabi ya aure ta, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abinda na faɗa na daidai, Allah maɗaukin sarki ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, ina neman Allah ya yafe min, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.